الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Idan 'ya'yan suka zama na ƙwarai, to akwai riba. Allah ya ce wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma, sai ce wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altu wa an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. A cikin suratul Kahf, a cikin wannan aya akwai dalili ƙarar da yake nuna mana cewa Allah yakan tsare wato mutum a cikin zuri'arsa, kuma amfanin ka zama mutumin kirki kai kanka zai taimaki 'ya'yanka, su ma su zama na kirki zai taimake ka. Yanzu wannan da Allah ya ba da labari a cikin suratul Kahf, wasu yara ne guda biyu marayu. Babansu da zai mutu sai ya tona rami a ƙarƙashin katangar gidansu, da ba banki, duk dukiyarsa sai ya tona rami sai ya binne musu. Wa kana tatahu kanzul lahuma. Sai Allah ya ce wa kana abuhuma saliha, uban na ƙwarai ne. To sai Allah yake so ya tsare musu wannan dukiyar tasu, kada a taɓa musu wannan dukiyar har sai sun girma, tun da ƙananan yara ne marayu. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, Allah ya so su kai girman su, wa yastakhrija kanzahuma, da kansu su zo su cire dukiyar da ubansu ya mutu ya bar musu. Rahmatan min rabbik, wannan jin kai ne da rahama daga Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Abin da ya dame ni a nan gurin, Allah ya ce wannan uba ɗin salihi ne. Ashe ki zama na ƙwarai, wannan zai iya taimakon 'ya'yanki bayan kin mutu, Allah ya taimake su a ce wannan ai 'ya'yan wance ce, ai 'ya'yan wane ne, haka uban ma ya zama na ƙwarai. Sannan kuma dangane da su 'ya'ya, Allah ce walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, kaji, alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay, cikin Tur. Wanda suka yi imani, zuri'arsu suka bi su da imani, to za mu haɗa su da zuri'ata su. Kin yi imani, babansu ya yi imani, kun yi aiki na ƙwarai, to ‘ya'yanku ma kun gina su akan imani, akan aiki na ƙwarai, to Allah zai haɗa iyayen da ‘ya'yan. Alhaqna bihim dhurriyyatahum, Allah ba zai tauye musu komai ba. Amma an ce za a haɗa ki da ɗanki, za a haɗa ki da ɗiyarki, za a haɗa ku da ‘ya'yanku ne idan su ma sun yi imanin. Ashe ki gina ‘ya'yanki akan aikin alheri shine a kiyama za ku iya haɗuwa ko aljanna kwa kai wa junanku ziyara. Amma wallahi idan kika zama mutumiyar kirki, ga ki ga zuwa makaranta, ga ki ga sallar walaha, ga ki ga salatin annabi, ga ki ga kaza, amma 'ya'yanki 'yan duniya. Yarki kullum harka take da maza, ba ta da kunya, ba ta da tarbiyya. Ɗanki kullum harka yake da mata, ba addini, rayuwar ta more. To wallahi ba za ku haɗu ba. In kun haɗu ma tsinanne ne ya za ku yi. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Allah ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kowane mutum a cikin waɗannan, idan mutum ya ga ɗan uwansa gudunsa zai a kiyama.
Idan mutum ya ga mamarsa, gudunta zai a kiyama. Idan ya ga babansa, gudunsa zai. In ya ga aboki, gudu zai. In ya ga matarsa, gudu zai. In ta ga mijinta, gudunsa za ta yi. Ɗa da uba gudun juna ake yi. In kin ga an haɗu, to an je aljanna ne, an tabbatar kowa ya shiga. To nan kuma ya tazawaran, za su rinka ziyartar juna. To ya za ki ga ɗanki kina aljanna? Sai in kin ɗora shi akan tarbiyya ta ƙwarai, ko yarki sai in kin ɗora ta akan tarbiyya ta ƙwarai. Wallahi sai dai ki ji labari tana wuta ko yana wuta. Ba daɗi. Allah ka kiyaye mu. Abu Huraira ya faɗa a cikin hadisi cewa ɗan adam komai nasa yana ƙarewa in ya mutu, in banda abubuwa guda uku. Idan mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalathin: min sadaqatin jariya, sadaka jariya. Idan mutum ya yi wani abu kamar ya tona rijiya, kamar ya gina masallaci, kamar ya gina aji, kamar ya taimaki marayu, kamar ya gyara hanya, kamar ya yi wani abu na alheri, sadaka jariya, ko ya ba da ilimi yuntafa'u bi, ilimin da aka yi ta amfanuwa da shi har bayan ya bar duniya, aw waladin salihin yad'u lah, ko mutum ya mutu ya bar ɗa salihi. Kin ji baiwa Allah, ki bar ɗa salihi, ki bar ɗiya saliha. Akwai aiki a gaban ku ƙwarai da gaske. Kenan 'ya'ya za su amfana da iyayensu, iyaye ma za su amfana da me? Da 'ya'yansu. Shi yasa Sayyidina Ibrahim alayhi salam cikin addu'ar da yayi, ba shi kaɗai ba, duk annabawa suna neman Allah ya ba su 'ya'yan ƙwarai. Amma yau mu duba yadda tarbiyyan 'ya'yanmu suka lalace, wadda ba mu isa mu buɗe baki mu ce na ƙwarai ba ne ba, sai kaɗan daga cikin wanda Allah ya zaɓa. Annabi Ibrahim cewa ya habli rabbi habli minas salihin, ya Allah ka bani a cikin 'ya'ya salihai. Ki duba, annabin Allah ne yana neman Allah ya bashi ɗaya, ce ka bani ɗa salihi. Da ya zo bashi, sai ya bashi Annabi Ismail, shine ɗansa na farko, nabiyan minas salihina. Da ya zo zai ƙara masa, ya daɗa roƙon Allah, Allah ya daɗa ƙara masa, sai ƙara masa annabi kuma du Annabi Ishaq. Ki duba, ɗan farko annabi, ɗa na biyu ma annabi, saboda ya yi addu'ar Allah ya bashi ɗa salihi. Shi sa malamai suke cewa mace da zarar ta ɗauki ciki, kai kafin ma ta ɗauki ciki, ya zama cikin addu'ar da za ki rinƙa yi a sujada, rabbi habli minas salihin. A faɗa an ji, rabbi habli minas salihin. Wannan ita ce addu'ar neman ‘ya'ya na ƙwarai. Ita ce Annabi Ibrahim ya yi, Allah ya bashi Annabi Ismail, ya bashi Annabi Ishaq. A cikin zuri'arsa aka yi ta samun annabawa, Annabi Yusuf, Annabi Yaqub, duk zuri'ar Annabi Ibrahim ne. Daga wannan Annabi Ishaq da aka samu Annabi Yaqub, aka samu Annabi Yusuf, aka samu wane ne sauransu, duk suka fito ta layin shi, saboda ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya bashi ɗa na ƙwarai, saboda ba sa son su haifi 'ya'yan da za su zamanta musu ciwon kai a duniya da lahira. Ga Annabi Zakariya, shi ma cewa ya rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Annabi Zakariya yana roƙon Allah ya bashi ɗa, ya ce ya Allah ka bani daga gare ka zuri'a mai tsarki, zurriya tayyiba, lalle ya Allah kai mai jin addu'a ne. So kenan wannan yana nuna mana daga cikin abubuwan da za mu yi mu samu kulawa da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu fara roƙon Allah, Allah ya ba mu na ƙwarai ɗin. Ɗan ƙwarai shine wanda in ka ce ya bari zai bari, in ka ce ya daina zai daina, in ka ce ya yi zai yi. Ina fatan kuna fahimta. Daga cikin wato matsalolin da muke da su a irin wannan zamani, muna da matsala da ta shafi lalacewar tarbiyya, musamman na 'ya'ya mata, kamar yadda wato na fara yi muku bayani tunda da mata nake magana. Lalacewar tarbiyya, idan aka kula da mace alheri ne. Yanzu nan malam cikin karatunsa abin da ya fara yi, ya ce duk wani mutum a duniya kowaye shi, mace ce ta haife shi, ko basarake, ko mai mulki, ko talaka, ko mai kuɗi, ko malamin addini, ko waye ma dai, Duk tutiyar da mutum zai yi, mace ce ta haife shi. So amma abun mamaki, matan suna saurin lalacewa. Ana cewa kuma duk wanda kaga ya lalace kuma akwai tasirin mace kuma. Lalacewa kuma ta ɓangaren mace, mace ta lalata namiji shi ne mafi munin lalacewa. Bari ba ku labari na wani bawan Allah da ake ce da shi Salihul Mu'azzin. Bari ku ji makircin mace da kuma fitinuwa da mace, yadda za ta iya halakar da mutum. Salihul Mu'azzin ladane ne a wani masallaci. Da lokacin suna kiran sallah babu lasifika, sai ya hau ƙololuwar masallaci can ƙarshe a sumiya, sai ya ƙwalla kiran sallah. Saboda me? Saboda a jiyo shi. Maƙotansu wasu kafirai ne, ba musulmi ba ne. Salihul Mu'azzin ashe idan ya hau sama, ka duba ladan ne fa, ashe idan ya hau sama akwai wata yarinya budurwa a gidan makota da yake hangota. Kin san mace tana gida sai abin da Allah ya kuma, tunda bata san ana ganin ta ba. Ladani kullum yana hawa sama, wata ran da ya hau sama sai ya hango yarinyar nan, kawai sai ya sha'awarta. Ai sai ya sauko daga kiran sallah, sai ya shiga gidansu. Ubanta baya nan. Yana zuwa yana haɗuwa da ita, kawai sai ya kama ta, sai rungume ta. Sai ta ce, wannan wani irin abu ne, mutanen kirki ku rinka ha'inci? Ka ji ba, ba musulma ba ce. Ta ce, wani irin abu ne wannan, ana tsammanin ku mutanen kirki ne, amma ka zo ka yi ha'inci, ka zo ni ba matarka ba, ka zo ka kama ni. Sai ce, in baki shiru ba kika bani dama na yi abu kaza da ke ba, sai na kashe ki yau. Ladan, in baki bani dama ba na yi lalata da ke ba, sai na kashe ki a yau. Sai ta ce, a a a a a, to tsaya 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 tsaya. Ta ce ya tsaya, za ta ba shi dama. Sai ta ce idan shi yana so ya amfana da ita, ya kamata ya sani fa addininsu ba ɗaya ba, ya bar addininsa ya dawo kan addininta. Yanzu yanzu za ta ba shi dama ya barna da ita. Kawai ladanin nan sai buɗe baki ya ce ya kafirce wa addinin musulunci. Yana ƙoƙarin yin ya zai da ita, sai ta ce dakata, ban yadda ba, wataƙila wayo kai mun, sai bayan kayi kaza kuma ka sake cewa ka dawo. Ga giya nan. Ta shiga ta ɗauko mutum gidan arna ne daman, ta ɗauko mai giya. Ladani ya ɗauki giyan nan ya kwankwada ya sha, ya yi maƙil. Ya sake yin magana, ta ce a'a, ni ban daɗe yadda ba sai ka ci naman alade. Ta kawo masa lahmul khinzir, ya ɗauki naman aladen nan ya ci. Ya bugu, ta fitar da shi daga hayyacinsa, yana neman ya lalata da ita. Sai ta ce da shi, to mu hau sama, bari yanzu babana zai dawo sai in ce ya ɗaura mana aure da kai, tunda addininmu ya zama ɗaya da kai. Ka sha giya, ka ci naman alade ko naman kare, kai kaza. Karki manta fa ladani ne, ga masallacin su can kusa da gidan. Yana hawa sama, a ƙoƙarin hawan nasa sama da ya je hau kawai sai rikito, ya faɗo daga bene, yana faɗowa ya mutu. Ya mutu a wannan yanayi. Sai ubanta ya dawo. Da ya mutu sai ta yi maza maza ta samu tsumma ta rufe shi, ta bar shi a wurin. Sai ubanta sai ya dawo, sai ce ya na ga wannan, ya aka yi haka? Sai ta ce kaji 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 abin da ya faru. Ubanta ya kama tare da taimakon wasu aka ɗauke shi aka kai Salihul Mu'azzin bola, aka je aka jefar da shi.
Mutanen gari aka zo aka ga gashi a zube. Shine labarin ya zo har yau nan gashi nan na zo nake gaya muku. Me yasa na kawo muku wannan kissan? Kun ga abin da ya shafi harkar tarbiyyar nan? To ko mutanen ƙwarai ma sai sun yi da gaske. Ko mutanen ƙwarai sai sun yi da gaske. Me yasa kuma na kawo muku kissar wannan mace? Idan mace ta lalace za ta halakar da mutum miliyan. Mace takan iya ɓarnata mutumin kirki. Ku karanta kissar Annabi Yusuf da shi da Imra'atul Aziz. Imra'atul Aziz turawidu fataha an nafsi kad shaghafaha hubba. Mata sarki ce, tana neman yaron gidanta. Ashe daman zai iya yiwa matar babban mutum ta nemi yaron gidanta, ta nemi direba, ta nemi mai shara, ta nemi mai kaza. Wallahi ana yi. Ga ƙur'ani ya ba da labari. Kamar yadda kuma ana samun mai gida ya nemi 'yar aikinsa. Nawa aka samu Alaji yana neman 'yar aiki mai shara, mai goge gilas. Uwar gida ta tafi unguwa, ta tafi asibiti, ya neme ta. Nawa ne matan da a yau saboda fitinan ba su yarda da masu gidajen nasu ba, ba ta bari yarinyar ta mai aiki su haɗa ido da mai gidanta. Idan mai gidan yana nan sai ta ce ki bari sai ya fita sai ki zo ki min aiki. Wallahi saboda komai zai iya faruwa. Ya yi ne, ya faru ne ba ɗaya ba ba biyu ba. Su'u tarbiya. Haka ta nemi Annabi Yusuf. Ko kawa fa yana gudu tana binsa tana jan rigarsa. Da ƙyar Allah ya taimake shi. Imra'atul Aziz. Idan mace tana son abu, duba abin da ba za ta yi ba. Shi sa muke so wajibi ne iyaye mata ku sa hankali akan tarbiyya da kula da 'ya'yanku. Sannan kuma wannan bai sa mu ƙi 'ya'ya matan ba. Wani yakan kyamaci 'ya'ya matan saboda abubuwan da ke zuwa ya je dawo. Wani a duniya baya son 'ya mace, ko don matsalolinta ko kuma don nauyinta. Tafi mace, ya mace tafi shan mai, tafi wahalar sha'ani. Kyama yake yi. Sai ga mai gidanki yana faɗa da ke saboda kina haifan 'ya'ya mata, sai ga baya harka da ke saboda 'ya'ya mata kike ta zuba masa liability. Ana yi wa mutum haihuwa sai a ce ɗan kwali ne ko hula. Wani aka ce ai ɗan kwali ne, ya ce subhanallahi. Ya yi tasbihi saboda an haifa masa ya mace. Wando ne ko zani? Ai zani aka samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ya dawo ya tarar tana naƙuda ta haihu, ta ce na haihu. Ce alhamdulillah, kin yanka tsiyar taki ko? Kin gane kin yanka tsiyar taki, mana ƴaƴa mata take haifa ma, yau ma kin daɗa yankowa kin zuba mana ƴa macen ko? Ba amsa. Yayi ta wulaƙanta ki saboda me? Ƴa mace ki haifa. Wani bawan Allah ana ce da shi Abu Jandal ko Abu Hamza, shi ma yana da irin wannan ɗabi'a ɗin tunda duk ba wai yau ba ne aka fara. Shi kuma Abu Jandal sai ya ƙaurace wa matarsa saboda in Allah ya sa da in dai za ta yi naƙuda ta haihu to ya mace za ta dire masa. Kawai sai ya ƙaurace mata, ya daina ba ta rabon kwana. Ta ce mali abi jandalin la ya'tina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nanida albanina. Ta ce wa inna ma nu'ti alladhi utina. Me yasa Abu Jandal in dare yayi ba zai zo ya kwana a gidana ba? Wai sai ya je gidan makota ya kwana. Shi Abu Jandal ranar girkin matarsa ne, ba zai kwana a gidan ba don saboda kar ma ya alaka a samu ya mace, sai ya kwana a makota. Ta ce me yasa Abu Jandal baya zuwa gidana ya kwana? Wai yana fushi, wai yana jin bacin rai, wai dan kar mu haifi yaya mata. Ghadbana Allah na lidal banina. Ta ce mu mata ai ba mu da laifi, wa inna ma nu'ti alladhi utina. Ta ce abin da aka ba mu ai shi muke bayarwa ai. Akwai macen da ta je ta shafi wa mutane kai ta haifan yaya mata.
Wataƙila daga gare ka ne kai namijin ma. Ina fatan kuna fahimta. To shine Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha. Mulkin sammai da ƙasai na Allah ne, shi yake halitta abin da ya ga dama. Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Cikin surar Shura. Ku duba ikon Allah a cikin ayan nan. Allah ya ce shine mai mulkin sammai da ƙasai, sai ce yana ba wa wanda ya ga dama ‘ya'ya mata, sai ya fara ambatan ‘ya'ya mata don kula da janibin ‘ya'ya mata ɗin. Wani in ya zo haihuwa ‘ya'ya mata ake bashi. Wa ya habu liman ya sha'u zukur, wani kuma idan an zo sai a bashi ‘ya'ya maza, ko kuma a haɗa masa maza da mata. Akwai wanda ‘ya'yansa akwai maza akwai mata, akwai maza akwai mata, akwai maza akwai mata, haka ake tafiya. Wani kuma ma a ƙimi ake barinsa, ba da ɗa namijin ba shi da ‘ya macen. Ana nan ana ta buge-buge, an je Ingila, an je Amerika, an je Dubai, an je Chadi, an je Kamaru, an je Ghana, an je India, an je ina ne, duk ana neman haihuwa. Allah ya hana ‘ya macen ma, ya kuma hana ɗa namijin ma, duka ya hana ga baki ɗaya. Wani matarsa ba ta haihuwa, ya ce ta je ta yi zina a wani gida, ta je ta yi zina da wani, ta dawo mai da cikin, dan dai kawai a ce ya haihu da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwana mata, musulmi na ƙwarai baya faɗa da matarsa dan ta haifa masa ya mace. Tsayawa yake ya dage ya kula da tarbiyyarta. Na sha faɗa ina maimaita a karatu cewa wallahi in dangane da tausayi ne da kulawa da jin ƙai, wallahi nake gaya muku 'ya'ya mata sun fi 'ya'ya maza. Sai kin samu mace 100 da take kula da iyayenta, uwarta da ubanta, bayan sun tsufa, saboda ta yi aure ta samu gida mai ni'ima, tana kula da iyayenta, wallahi tallahi kafin ki samu ɗa namiji guda 10. Ɗa namiji fa kana gina shi yana ginuwa, da ya fara albashi tukunna daman zai fara tunanin zai aure ne. In yayi aure duk abin da ya mallakan nan, wannan matar tasa ita za ta mallake, ke ya barki. Amma yarki ya mace in kika kai ta ta yi aure, kullum tunanin mamanta take yi, ba za ta taho, ba za ta iya ɗaukar lokaci mai tsawo ba ta zo ta gaishe ki ba. Amma wallahi ɗanki zai iya shekara 5 ba ku ido biyu da shi ba. Amma wallahi ya mace zai yi wahala ta haƙura, ko a ƙasar waje take sai ta yi biza ta zo ta gaida uwarta da ubanta. Kuma ku lura, in kina da 'ya'ya da maza da mata, suwa suka fi kawo miki ziyara suna gaishe ki? 'Ya'yanki mata ko 'ya'yanka mata? Kwanan nan wani babban mutum dattijo ne yake gaya mu, ya ce ta ai ni kam ni dai alhamdulillah ina cin moriyan 'ya'yana mata. Ya ce ga su 'ya'ya mazan nan sai cin kuɗi amma ba hidima. Ya ce duk ranar da 'yata za ta taho za ta zo gaishe ni, sai ta sa a yi mun farfesu lafiyayye. Allah ta sa a dafa masa kaji, ta yi masa miya mai kyau, ta haɗo masa da kayan daɗi. Uban fa mai hali ne, mai iko ne. Ya ce wallahi sai in haƙura da abincin gidana, sai ne sati sati biyu ina cin wannan abin da ƴarta ta kamu. Kullum ina tuna sai na mata Allah miki albarka. Ya ce mazan kuma ga su can suna can, sai dai su kashe kuɗi wa matansu. Ya ɗauke ta ya tafi umara da ita, ta turo ƙaninta ya mata kaza, wane ne, uwar kuma tana nan tana wahala, uban ma yana nan yana wahala. Tausayi da jin ƙai, ‘ya'ya matan galiban wallahi sun fi ‘ya'ya mazan. Kuma cin moriya, da a ce ‘ya'ya mata ne suke samun kuɗi da wadata irin yadda ‘ya'ya maza suke samu, wallahi sai sun fi yi wa iyayensu hidima. ‘Ya mace nawa ce ta kai ubanta Makka, ta kai uwarta Makka? Ya mace nawa ne ta je ta gina wa ubanta gida? Ya mace nawa ne tana aiki ko kuma tana auren mai hali ta ɗauki nauyin abincin uwarta da ubanta? Amma ‘ya'ya maza yaya? Karo karo suke, in ma za su taimaka, kai ai kai kana aiki a banki 300, wannan 3,000 za ka rinka bayarwa, kai kuma tun da zaman banza kake za ka rinka ba da 550, kai kuma kaza kaza. Karo karo ba ake yi. Ki duba uban fa lokacin da suke raye fa shi shi kaɗai ya ɗauki nauyinsu. Wani ma ce wallahi ni ba zan bayar ba, ni ina da ayyuka da yawa.
'Ya'yanka biyar shida, wai za su abincin da za su baka, gidan da za ka zauna, kuɗin wutar gidanka, kuɗin ruwan gidanka, wai sai sun yi karo karo. Wani fa yana aiki a Central Bank, wani yana aiki yana da babban shago a kasuwa, wani yana kaza, amma wallahi tallahi zai kashe wa matarsa 100,000 kaza. Kai uban da uwar bai kashe muku 25,000 ba. Amma 'ya'ya mata sha'aninsu daban ne. Idan an zo ɓangaren lalacewa akwai wannan babin, in an zo ɓangaren ihsani da kyautatawa kuma shi ma dai akwai wannan ɓangaren. So ya ku iyayena mata, ku daina bakin ciki don kun haifi 'ya'ya mata. Ai ba abun kunya ma wai 'ya mace kam wai ta dinka bakin ciki wai dan ta haifi 'ya'ya mata. Amma ana yi, musamman tana auren Alhaji mai maiko, ta ga ta fara jero mata, ta yi ɗaya mace, ta ƙara ɗaya mace, wacce kishiyar kuma ta yi namiji. To wannan fa za ta yi mana nisa fa, wannan fa an mutu za a kan san kullum. Idan abin da mata suke tunani cewa gado, Alhaji ya mutu mu ci gado, to a nan kam za a tafka rikici. Nan ake so a haifi yaya maza. Allah kiyaye. Ina fata ana fahimta. To wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu kula da su. Kafin na zo kan abin da zan faɗa shine, daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu kula da shi a babin tarbiyya ɗin nan, malamai suka ce musulunci ya himmata ƙwarai da gaske dangane da kula da wato tarbiyya. Shi yasa Qur'ani yayi ta magana akan tarbiyya ɗin nan. Ana fara kula da tarbiyyar yara tun suna ƙanana. Yaro ƙarami yana buƙatar mutaba. Duk wacce take so ɗanta ya zama na ƙwarai, tun yana ƙarami ta sa ido akan shi, sa shi a makaranta, a rinka kula yana tashi sallah, ya rinka yin addu'a in zai kwanta, in zai fita gida ya addu'a, ta rinka saka hijabi tun tana ƙarama. Kada a koya mata yawo babu dan kwali, dan wallahi idan ta girma haka za ta yi ta kyamar hijabin nan, ta jefar da dan kwalin. Idan yara suka tashi muhmalin, ba a kula da su ba, to wallahi suna da wahalar sha'ani, suna da wahalar kulawa ƙwarai ƙwarai da gaske. Wata mata ta hakaito wato halin da ɗanta ya kasance, ta ce yana primary 3 ko primary 4 a makaranta. Ta ce wallahi yaron nan baya fashin sallar jam'i. Yanzu na nuna muku a nan yaro ɗan primary 3 ko primary 4 a nan, sai ku mamaki, ɗan ƙarami ne. Ta ce wallahi bata taɓa ga ɗanta yana wannan stage ɗin ya yi fashin sallar jam'i ba. Ga masallaci kusa da su, ana kira sai ya riga ubansa fita kowane lokaci, hatta sallah asubahi. Idan lokacin sanyi ne, yaron nan kafin ya kwanta zai ce, "Mama, ba ni kayan sanyi na." Ta ce ina mamakin ɗan nan kamar da aljanu yake aiki. Ta ba shi kayan sanyi, ba sai an tashe shi ba, shi yake tashi ya bi ubansa. Wata rana ɗaya daga cikin masallata a masallaci sai ya kira uban yaron, sai yake masa nasiha, ya ce, "Malam, ya kamata ka sauƙaƙa wa yaron nan, sanyi ya yi yawa, ka daina fito da shi a wannan lokacin." Uban ya ce, "A'a, ai wannan Allah ne ya shirya shi yake yi, ko na hana shi ma wallahi sai ya buɗe ƙofa ya fito, ba zai yi in taho babu shi ba." A dukkan wani lokaci na sallah ko makaranta ya je, a jam'i yake sallah wannan yaron. Ba sallah asubahi, ballantana azhar ko la'asar, ba wacce yake fashi ko ɗaya. Akwai yarinya, ita ma uwarta take ba da kissarta. Karamar yarinya ce, tun tana karama ana riƙe da ita tana zama, aka fara sa mata hijabi. Irin yan ƙanana ko an sa musu hijabin nan. Ashe yarinyar ta saba, har ta shiga firamare ta yi nazari hijabi, ta yi kaza hijabi. Sai da ta kai ga yarinyar nan, billahi azimu, ba ta iya zama a gidan nan ba ta sa hijabi ba. Idan aka ce babanki yana sallama, je ki duba waye. Wata rana uwar ta ce, "Je ki duba waye." Ta ce, "Tashi ki fita." Sai ta ce, "Mama, ba ni hijabi na." Yar karama ba, yarinya ba ta wuce shekara 9 ba. Ta ce, "Ba ni hijabi na." Ta ce, "Ki je da Allah." "Ni mama, ki ba ni hijabi na." Wallahi kin tafiya ce, ba za ta iya fita ba sa hijabi ba. Amma yau ki duba 'yan matanmu a titi, kyamar hijabi, fada da hijabi, gaba da hijabi, ko in ma an sa shi ɗin na fitina ake sawa. Wanda ka'idar hijabi, malaman musulunci suna bayani, In ma an sa shi ɗin fa, dole ya zama mai kauri, wanda ba transparent ba, ba wanda ake iya hango jikin mutum ba. Idan mace ta sa hijabi ana gano ɗan kunnenta ko ana gano wuyanta, to wannan hijabin bai yi ba. Dole sai an samu mai duhu, ko fari ta saka to ta lulluɓe wani abu a ciki. Sannan kada ya zamanto kwalliya ne shi kansa. Kamar yanzu masu sa hijabi, an sa hijabin an bi shi da wani, mai kuke cewa wannan abun kwalliyan nan, wani abun da ake kewaye bakin hijabi da shi, an masa kwalliya. To wannan kamar ai kina cewa a zo a kalle ni ne ai. To shi hijabi Allah ya kuna zinatan fi nafsihi, kada ya zamanto zina, kada ya zama mai matsa jiki. A sa hijabi ya matsa jiki. Yanzu akwai wani hijabi da mata suke sawa, shi daman bin jiki yake. Gashi hijabi an sa shi daga sama har ƙasa, saboda makirci na Yahudawa sai aka yi shi yadin mai bin jiki. So idan ta sa zai fitar da shape ɗinta, zai fitar da kafaɗarta, zai fitar da ƙirjinta, zai fitar da komai nata, amma kuma tana gadaran ta saka hijabi. Wannan ba hijabi ba ne. Shi hijabi ana so a sa shi zulum, ta yadda mutum bai zai iya gane shape ɗin jikinka ba. Sannan kuma kada ya zama na alfahari, mai ɗaukan hankali, ta yadda duk inda kika wuce sai an ganki. Wannan ba hijabi ba ne ba. Kada ya zama gajere, dole ya zama mai tsawo. Ita ka'idar mace ya kamata sa hijabi ya je har ƙasa, amma za ga wata ta sa hijabi ta rufe jikin, ga ƙunshinta, ga ƙafarta, ga dantsanta, ga komai, ga takalminta, ga safarta in ta saka, komai ana gani. To bai gama cika hijabi ba, dole sai ya je ƙasa, a auna shi ya je ƙasa, san samu ma ya ja ƙasa. To wannan fa ga masu sawa kenan. Amma dan Allah ku je ku duba matanmu yanzu a titi yanda suke yawo, suke kyamar hijabi. Wanda Allah kira ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yuzain wa kana Allahu ghafurur rahima. Ya annabi, ka gaya wa yayanka, ka gaya wa matanka da matan muminai su saukar da hijabin su, jilbab ɗin su yayi ƙasa ƙasa. Wannan shi ya fi kusa da a gane su mutanen kirki ne, ba za a cutar da su ba. Duk wanda ya ganki da shiga ta mutunci ba zai iya magana da ke ba, ya ce zai miki maganar banza ba. Amma duk wanda ya ga kin bayyana, kin yi talla ne ai. Yayin da kike isa hijabi kika fitar da abubuwan kwalliya na jikinki da ado na fitina, kina cewa a ganki ai miki magana ne ai, kamar talla ce ai. Duk wanda ya gyara shagonsa ya fito da kaya waje ba yana nufin a zo a saya ba? Ke ma da kika fita baki sa hijabi ba, ki rufe jikinki ba, kina tallata kanki ne, to sai ki shirya da karɓan wulakanci. Kowane jik and jack, kowane tarkace, da wanda ya isa da wanda bai isa ba, zai tsare ki a titi yana miki fito, sai ka ce kaza ake kira. Allah ce zalika adna an yurafna fala yuzain wa kana Allahu ghafurur rahima. Matan sahabbai suka ce mu idan mun zo a lokacin mu da mun ji ɗuriyar maza, wani takunkumi muke zuba wa kanmu gaba ɗaya, su rufe kansu gaba ɗaya, su lulluɓe kansu. Mu ko yanzu yaya? Tun daga makarantun bokon su dama ake fara hana sa hijabi. Kin kai yarki nursery school da primary school inda haramun ne a sa hijabi, kuma kun biya kuɗi, kun yadda 'ya'yanku su tarbiya a wannan wurin, kuma biya za ku yi. Su zo su buɗe makarantu a cikin ku, su kafa muku doka, su hana 'ya'yanku sa hijabi. Kuna musulmi. Ta shekara 6 tana zuwa makaranta ba ta sa hijabi. Ke kin isa in ta balaga ki ce mata ɗauki hijabi ta saka? Ba ki isa ba. Kin kai ta makarantar sakandare da kullum bayyana ado ake, ba a sa hijabi, da wani munafurci, wani hijabin munafurci da ake sa ɗan ɗingil, iya nan iya wuya, komai a waje. An haɗa su da maza a aji guda. Kin isa bayan ta gama ki ce ta sa hijabi ta je jami'a? Tana alaƙa da ƙawaye waɗanda ba sa sawa. Hijabin nan shine mutuncinku. Kuma duk matar kirki, mutanen kirki ke neman ta. Kai ke yadda ki sayo kanki kaskanci da wulakanci. Za ki gama yawace yawacen naki, Ki dawo auren ma ya gagara, wanda za mu zo mu magana akan shi a ƙarshe. Ku tsare mutuncinku, ku tsare tarbiyyarku. Wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Ita al'ummu saliha aka ce kal ardu saliha lizira'a, uwa ta ƙwarai kaman ƙasa ne na ƙwarai wajen shuka. Duk wanda yake so ya samu amfanin gona mai kyau, to ya samu gona mai kyau. Duk wanda yake so ya samu 'ya'yan ƙwarai, 'ya'yan kirki, to ya auri matar kirki. Yaushe mutum zai je ya ɗebi 'yar titi, 'yar duniya da baka da garanti a kanta? Ko jiya ɗin nan mun je wani guri a nan garin, na gani abin ya bani mamaki. Yara mata musulmi, in kun ga abin da suke, very unfortunate. Da maza, wallahi al'azimu, kamar ba ya mace ba, budurwa ta balaga ta girma, wanda ya kamata a ce yanzu tana gidan mijinta, in kin gaida suke haɗuwa da maza, a ɗauki hoto, a yi dariya, ta kaɗa jikinta, ta yi nan. Abin ciwon ya isa wallahi. Na ce wannan ina uwarta, ina tarbiyya? Ga maza cunkus, tana cikinsu, tana haɗa jiki da su, tana buɗe baki, tana yaga cewa ga ta kamar yadda kika san dodo haka take. Ita kyan ma Allah bai ma ba ta shi ba, ina jin lokacin da aka raba tana bacci. Ai akwai matan da za ku ga suna shaidanci, inda sun san yaya suke da ba su yi ba, da ma bari kika yi masu ɗan dama dama ma suka yi, ba irin ki ba shargalle. An cire ƙirji, an ƙi a sa hijabi, ga ƙasusuwa a nan yadda kika san daga asibiti ta taso, ƙashi a zuba a nan gurin. Na yi bayani, wani yake cewa, "Malam, wannan ɗin ai kwalliya ce, wai wannan wai ƙashin." Na ce yunwa dai. Shaidancin ma ka rasa, kin san subhanallahi al'azim, Allah ya sawaƙe. Wata kuma an yi bleaching, an je an shafa mai, fuskar gashi fari sol, nan ƙarƙashin ɗan kunnenta ta nan baƙi ƙirin nan gurin malewal fa, sai biya ɗume wetai gawayi. Me sunan gawayi ne kai da Fulatanci? Ko da yake kai ma abin nan ne, tourist ne kai ma. Sabawa Allah kuma mutum ya zo ya gaji kaskanci a tattare da shi ba tare da ya sani ba. So ya ku iyayena mata, don Allah mu mutunta kawukanmu, mu tarbiyyantar da 'ya'yan mu tarbiyya ta ƙwarai. Imamu Ahmad, kun san Imamu Ahmad ibn Hanbali ko? Mai mazhabar Hanbaliya, yana ba da labari dangane da yadda uwarsa ta kula da shi, mahaifiyarsa. Kun san dai Imamu Ahmad alam ne a duniya. Ya ce na rayu da ni da mahaifiyata a Bagadada. Ya ce babana ya mutu, ya banni tare da mahaifiyata a Baghdad, a Iraki. Ya ce mahaifiyata mace ce mai son tarbiyyar 'ya'yanta da kulawa da su. Ya ce kullum idan asubahi ta yi, kafin asubahi sai ta tafasa mun ruwan zafi, ku ji fa, ta tafasa mun ruwan zafi, sai ta tashe ni, ta ce na yi alwala. Ita take ɗauka na ta kai ni masallaci. Tsakanin gidanmu da masallaci da nisa, a hanya ma ana iya samun kura, a iya samun namun daji, a samu kaza, amma kullum tsohuwan nan ita take ɗauka na ta kai ni masallaci. Mu kuma yanzu sai dai ki kunna musu Arewa 24 ki hana su zuwa. Haka ne mana, su ta kallon wasan kwaikwayo, su ta kallon kiɗa da rawa da baɗala. Ƙaramin yaro ya san yaya ake da mace, ƙaramar yarinya ta san fitina, saboda da kuɗinku da damarku kuka zo kuka nuna musu wannan baɗala, kuka koya musu. Wai kuma kuna so wai bayan kun mutu kuna kabari wai su yi muku addu'a, alhali ga abin da kuka koya musu. Yace sai ta raka ni, ta kawo min ruwa ne alwala. Ta ce, ya ce a lokacin ina da shekara 10. Ta ce in ta kai ni masallaci sai na zauna, sai an yi sallah, ai sallah azhar, ai a sallah asubahi, sai can in gari ya waye sai kuma ta zo ta ɗauke ni. A wata riwayar aka ce Zama take a masallacin ita ma ta yi sallar ta ta jira na ana darasi a masallacin, sai ta jefa shi, baya fa ganewa. Ta je ta jefar da shi a gaban malami ana karatu, kawai so take ya tashi a wurin. Duk uban da ko duk uwar da ta sabarwa yarta zuwa masallaci ko ɗanta zuwa masallaci, to ko bayan ka mutu za ga yaron yana zuwa masallaci. Amma idan ka bar shi, to sai dai ka gan shi a kulob ko gidan bal. Shine amfanin ku tura 'ya'yanku wajen ibada. Daga nan ya ce sai ta yi maza maza ta koma da wuri, mu koma da wuri saboda akwai kasuwa a hanyar gidanmu, don kada 'yan kasuwa su fito ta haɗu da maza. Ga kuma duhu, ga dabbobin daji, ga wani makamancin wannan. So yanzu wannan dan Allah ba ta ci ribar ɗa ba? Mahaifiyar Imamu Ahmad ba ta ci ribar ɗa ba? Wallahi ta ci ribar ɗa. To haka muke so ‘ya'ya, abin da ba ni sunan shi, iyaye su kula da ‘ya'yansu. Na farko ki koya wa ɗanki ya san muhimmancin addinin. Yana fara magana ki fara ce mai la ilaha illallah. In ba haka ba da ashar zai fara la ilaha illallah. Kina masa wasa, Muhammad Rasulullah, assalamu alaikum, zaki yana amsawa. Yaro duk abin da aka fi yawan maimaitawa a gidansu, to wannan shi yake fara ɗauka yana faɗa. Ku iyaye na mata kun fi ni ilimi akan wannan. Idan yau yawan ta jin kiɗa da waƙa a gidanku, to wallahi da waƙa da kiɗan nan zai tashi yana ƙaramin yaro. Idan aka yawaita sa masa Ƙur'ani yana ji, to kuma zai tashi da son Ƙur'anin, kuma za ku je yana ambatan Allah ɗin a bakinsa ko yana ambatan Ƙur'ani. To wannan kuma shine hikimar me ya kamata ma in rinka sa ɗana yana ji. Sannan kuma ku koya musu ganin girman na gaba. Duk yana daga cikin tarbiyya. Ganin girman na gaba, ya rinka gaida iyayensa. ‘Ya'yan yanzu sai ka kwana da yaro a gida, wallahi bai zai zo ce baba ina kwana ba. To ita kanta uwar ba ta gaida uban, matar ba ta gaida mijin. Wai wani ya ce wai yanzu ke dan Allah hajiya ba za ki zo ki gaishe ni wata ce, to in gaishe ka ba tare muka kwana ba, ba na san lafiyar ka kalau ko ba lafiyar ka kalau ba, in zo in ce ma ina kwana, ai na san yadda ka kwana yi. Ita ba za ta gaishe shi ba. To ya za a yi ƴaƴansa su gaishe shi? So yanzu abin da ke faruwa tukunna, ƴaƴa suna fara ƙin gaida iyayensu ne, wanda wannan muguwar tarbiyya ce. A ce ɗanka ba zai zo ya ce baba ina kwana ba, amma ya iya zuwa ya ce baba ba ni kaza. Ballantana in ka zo da yayanka ko ka zo da ƙaninka, bai san ya gaishe shi ba. Amma da mun sani muna yara, ƙanin babanmu, yayan babanmu, baba muke ce masa ko babba. Amma yanzu ba mamaki wallahi ƙanwarki za ta zo gidanki, ‘ya'yanki ba su san ƙanwarki ba. Kin ga fa ke kamar uwarsu ce, ita fa kamar uwarsu ce, innarsu. Ko kuma yarki ta zo gidanku, ‘ya'yanki ba su santa ba dan baki nuna masu ita ba. Sun fi sanin ‘yar wasan kwaikwayo akan ƙanwarki, saboda ita aka fi nuna musu kullum. Kakansu, baban babansu ko ƙanin babansu zai zo ba san shi ba, ballantana su gaishe shi. To ya za a yi sun fita waje su gaida wani? Haka za su tashi kamar dabbobi. An gina musu duniya amma kuma lahirarsu a lalace. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Ƙin yin haka zai sa mutum ya yi da na sani, ya shiga damuwa, wanda shi ya kama wannan hali da muke ciki na rashin biyayya. ‘Ya'ya ba sa biyayya game ga ainihin wato iyayensu. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kan shi, wanda yana da muhimmanci, a gurguje zan faɗe shi. Daga cikin ciwon da yake damun 'ya'ya mata yau ya lalata musu tarbiyya, sai waɗanda Allah ku fitar, akwai mummunan tarbiyya. Mummunan tarbiyya nan na muku bayani tun a farko, uwa tana da tasiri wajen samar da mummunan tarbiyya a gidan 'ya'yanta. Idan ta zama tsayayyar mace to ba wasa. Yanzu wallahi wata mata na santa, 'ya'ya ne take da su maza da mata, amma wallahi in kin ga yadda take kula da 'ya'yanta mata, ba ta barin ta ga 'ya'yan maza da mata suna tarayya, suna wasanni, suna abubuwa, musamman wanda suka girma. Raba tsakaninsu take saboda fitinar zamani. Saboda an samu a wannan zamanin, ku ji da kyau, yaro yana rubutawa ƙanwarsa wasiƙa ta soyayya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ke Ke yanzu ke uwar kina ina? Kuma me amfanin ki? Ƙanwarsa budurwa shi ma ya girma yana rubuta mata takarda ta soyayya. An samu yaron da ya nemi yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya. An sami yarinya kwanan nan ake gaya mu wannan kes ɗin. Ku yi haƙuri ku ji wannan abun don ku gyara wallahi. Sakacin da muke a gida yayi yawa wallahi. Yarinya ce aka raba musu ɗakin kwana da ita da wayayyanta da ƙannanta. Ashe wai da cunkus ake zuba su a ɗaki ɗaya suke kwana, kuma gashi sun girma, ashe suna lalata ba a sani ba. Yaya aka yi yanayi ya zo kawai sai aka raba su. Yarinya ba sai ta fashe da kuka ba, dare yayi ta kuka. Me ya abin ita sai an mai da ita ɗakin suwa ne. Yaya aka yi aka yi bincike, ashe kin ga kullum tare suke kwana. Dan girman Allah wannan ba suka ci ba ne. Akwai rashin mutuncin da ya wuce wannan? Wani ike wace irin mata ce ke wannan? Ba kya iya ganewa 'ya'yanki girman su ya kai da zaki raba tsakaninsu. Kuma wannan fima-fiman da kuke nuna musu a nan suke koya yi. Zan ta gaya muku hannun shiru. Wannan fina-finan da na Hausa da na Indiyanci da kuke sa musu, ba sa ma jin Indiya, amma dan bala'i sai an fassara shi da Hausa. A nan suke koya. Saboda an cire musu imani, an cire musu kyama. Da haka da aka zo aka bincika, ashe yaro yarinya kam ashe zuwa suke suna alaka da me? Da dan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya. Kai billahi azimu ina gaya muku akwai yara 'yan mata da suka zo gidan rediyo suna hira akan cewa iyayensu maza suna neman su bayan iyayensu mata sun tafi unguwa. Wannan a gidan rediyo aka faɗe shi. Ubanta yana neman ta. Uba. Wannan magana mai baƙin ciki mara jin daɗi ta yi muni. Idan har wannan abun ya faru a cikin gida, to ya in ta fita waje? Yaya makaranta da za ta je? Waɗanne makarantu kuke tura 'ya'yanku da suke karatu? Kawai burin su ci WAEC da NECO? Kawai a ci WAEC da NECO shikenan? Tarbiya babu? Wani irin tarbiya ake koya yara? Akwai kula da Islama? Ba a yi. To ai wanda yake ƙauye kaza ma zai iya cin WAEC da NECO ai. To shi ma akwai bala'in da ake ɗaukowa shi ma a makaranta. Wani yaro yake gaya mun, ɗan jami'a ne, ya ce wallahi wallahi yar uwarsa take gaya masa, idan dare yayi, idan ya mata sun zo za su yi wanka a hostel ɗinsu na mata, ya ce wallahi malam tsirara suke fita zigidar haihuwar uwarsu, ba sa wanka a banɗaki, a tsakiyar gaban hostel suke zuwa da bokiti zo su yi wanka. Ya ce wannan wallahi yar uwarsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya take gaya masa. Ta ce abin nan ya mugun ba ta mamaki. Yanzu wannan yarki ta wayi gari tana kallon wannan abun, ta gani jiya, ta gani gobe, ta gani shekaran jiya, ta gani kaza. Ya ki gani? Sai abin da Allah yi. Saboda ƙananan yaran sun gagara. Shi ma yaron in ya zo zai aura sai ya duba shekarunki. So ku rufa kanku asiri, idan aure ya zo ku yi, in kuma ba ku yi ba to za a samu matsala. Shi yasa ake samun inhiraf, yawan zinace zinace. An ƙi a yi aure amma ana zina. Yanzu wani yana faɗa yana ba da labari, ya ce wallahi 'yan matan da ya lalata da su sun fi 150. Ya ce ga su duk a waya, duk wacce kira ta za ta kawo kanta. Wannan wani irin wulaƙanci ne wannan. In baka share masallaci ba ka yi ta kasuwa. Yanzu wasu suna nan suna faɗa da ƙin yin auren, amma kuma duk maza sun san su, suna bin maza. Ba ki da darajar da namiji zai ji tsoron ki, duk an bi an lalata ki, amma kuma kin iki aure. Ko yawon kasuwanci, ita ce can, ita ce can, an mata biza, ita ce Dubai, ita ce Ingila, ita ce kaza. Duk ki gama zagaye-zagayen Ingilanki, Dubai ɗinki da inda za ki je, dole sai kin yi aure, shine darajar ki da kimanki. Ki rufa kanki asiri, ki auren ki kafin matsala same ki. Kuma malamai masana suna faɗa, likitoci, Duk matar da bata yi aure da wuri ba, to tana samun in shekaru ya yawa, to ta fi kowa shan wahalar haihuwa da kuma jinkirin haihuwar. Za ta iya yin auren wala ta ibi shekara 3, 4 ma haihuwar bata zo ba. Amma yarinyar da ta yi aure akan gaba, to sai ga ta yi haihuwar ta nan da nan ta gama. Dan ita haihuwa ana yin ta a gama ta da wuri. Ta gama haihuwar ta, sai ga tsufanta ya zo mata mai kyau, ta daina haihuwa. Ita kuma wannan haihuwar za ta yi jinkiri, sannan kuma ba za ta ƙare mata da wuri ba. Duk matar da ta haura shekara 40, 45, 50 tana haihuwa, akwai wahala. Likitoci ma sun fi jin tsoron karɓar irin wannan haihuwan, don za ta iya mutuwa. Hatta ita haihuwar da kuke gani, likitoci sun fi jin daɗin mu'amalar haihuwar da aka yi ta akan gaba, akan daidai shekaru, ba wanda ta tara shekaru ba. A ce yau wancan har yanzu muke daina haihuwa ba, to in ta zo haihuwar nan sai an haɗa mata likita biyar. To kin ƙare shekarun naki a gida, kin ƙi aure, kin cinye ɗan abin da kika cinye na kayan kwaɗayi da suke kawo miki da sauransu. Zina da rashin ainihin wato tarbiyya da koyi da Yahudawa. Matan Yahudawa ne suke wannan. Wani lecturer, wani professor yake bani labari, yake cewa akwai wata wai a ƙawarsa, ya ce kamar yadda ya faɗa, sun haɗu a conference a Germany. Ya ce, "Malam, baka ga matan nan ba, iya gani babbar mace ce, professor ce, amma ba ta da miji." Ya ce, "Ke ba za ki aure ba?" Ta ce, "To me zan da aure?" Ta ce daman ita abin da take so a duniya ta samu ɗa ɗaya, kuma ita abin da ta fi sha'awa ta wanda ta ke so ta yi alaƙa da shi balarabe. Ta ce wata rana sai aka gayyace su conference Misra, kawai sai ta abin nan ta tafi. Da ta je Misra nan, sai da ta san yadda ta yi ta nemi wani balarabe lalatacce, ta je ta keɓanta da shi, ya yi duk abin da zai yi da ita. Tana fa budurwar, ta ɗauki ciki. Da ta ɗauki cikin sai ta je ta haife shi. Ku duba rayuwa ta kafirci, ita a ƙasar su ba a tambaye ta waye mijinta ba, saboda zina halal ne a wajensu. Ta haife ɗan nan, sai ta nuna masa shi, ta ce ga can yanzu shekararsa kusan 17, amma kullum sai ya tambaye ni waye ubansa. Ta ce in na kuskura na gaya masa waye babansa, sai ya harbe ni. Ta ce sai wata rana mun je night club, rayuwa fa irin ta Yahudawa, mun je night club da shi, kawai yawon banza take, duk inda ta je wani guri ta ga wani tana sha'awarsa, sai su je su kwana da shi, amma ta ƙi ta yi aure. Sun je night club da yaron, sai ga wani ya sha giya ya bugu yana rawa cikin tsiraici. Sai ta nuna masa shi, ta ce, "Kaga wancan, kaga wancan, to haka haka babanka yake. Yanzu za ka so a ce wancan ubanka ne?" Sai ce, "No, no." Ta ce, "To shi yasa ban gaya maka babanka ba." Daga nan ta ce daina tambayanta waye ubansa. Ki duba irin wannan rayuwa ta gazanta, amma mutum ya ce zai sha'awar haka. Akwai kuma masu amfani da abubuwa na zamani, su ƙi su yi aure, su je su sayo miji a shago, dan ana sai da miji a shago. Duk abin da ɗa namiji zai mata tana da shi, akwai na lantarki, akwai manual, akwai wane ne da ake yi, duk mun sani. Akwai wanda mata suke bi suna, akwai kuma masu neman junansu maɗugo, mace ta nemi yar uwarta mace. Gashi nan muna gani ana nunawa wance matar wance ce, wai matar yar uwarta fa mace. Akwai wanda junansu suke aura, sun ƙi su yi aure amma za ta auri yar uwarta mace. Kuma abin da yake damun mu shine wannan musibar ta shiga cikin al'ummar musulmi. Haka za mu bari tarbiyyar mu su ta lalacewa? Ku aurar da 'ya'yanku idan lokacin su yayi. Duk wacce Allah ya bata miji da za ta aura, aka yarda da tarbiyyarsa da addininsa, a kawo masallaci a salatin annabi, a je a tura su can su je su ƙarata su ta fama, kin huta. Amma kin zo kin ajiye yarinya balagaggiya, kina al'ada tana al'ada, ta kai munzalin tana son namiji, ke ma ga mijinki, tana gani dare yake shiga da ke da babanta, suna gani kin iki mata aure, tana ta miki fitina a gida. Wannan ba daidai ba ne. So ina muku fatan alheri, kuma ina muku addu'a Allah Ubangiji ya ba mu nasara da dacewa. Abubuwan suna da yawa, kuma gashi akwai kyaututtuka da za a raba, kuma lokacin sallah ya kusa. So zan ba da abin magana ga ainihin Imam don mu dan amfana da ɗan lokacin a isar da abin da za a isar. Allah albarkaci rayuwarmu, Allah sa mu cika da imani, Allah sa aljanna ce makomar mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. الله أكبر، أشهد أن لا